Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwancin Mu a Yau. Shirin Kasuwancin Mu a Yau, kamar da ka sani, shiri ne da yake gayyato masana da ma 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda wani lokaci shirin yakan yi duba akan harkar shafi tattalin arziki da ma yanayin hawa da saukar farashi. A wani jikon shirin yakan leƙa zuwa wasu ƙasashe na ƙetare domin jin irin wani da suke toyawa. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin a kowane mako, shirin da ke zuwa muku sau biyu, wanda kuma kamar yadda kuka sani, yau ma ina tare da babban bako wanda shi ne za mu kasance da shi a cikin shirin na yau. Sai dai kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma lokaci ne zan gabatar muku da bakon nawa. A dakace mu. Barkamu da cikin shirin, masu kallon mu, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda shirin na yau zai kasance, wanda ina tare da wato Anas Adamu, wanda shine wato chairman na Nyanya Traders Association, ko kuma in ce Hawkers Traders Association, wanda kamar da kuka sani wannan ƙungiya dai ƙungiya ce da take da mutane da dama a ƙarƙashinta, wanda kuma mun saba kasancewa da shi a cikin shirin kamar yadda muka saba. A ganin cewa yanzu ƙarshen shekara ne, shi yasa muka gayyato sa domin mu ji yadda take kasancewa, musamman domin mu ji yadda irin sauyin da suka fuskanta a kasuwancin nasu, wanda za mu tattauna akan abubuwa da dama. Malam Anas, na maka barka da zuwa cikin shirin na Kasuwancin mu a Yau.
Barka da haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya bayan saduwa kwana biyu?
Sai alkhairi.
Ka san na kira ka kwanakin baya, kake ce mun ka je Kano.
Hakika, hakika.
An dawo lafiya?
Allah, alhamdulillah.
To, sannu da zuwa. To, yau za mu duba abubuwa da dama da suka shafi wato a sana'ar ku, musamman ku ƙananan 'yan kasuwa da kuma al'ummar da kake wakilta. Za mu duba abubuwa da dama. Daga farko za mu fara duba yanayin wato farashin kayan ya suka kasance gab da shekara ta zo ƙarshe. Sai kuma na biyu za mu zo mu duba bambancin da kuka samu na yanayin shiga da fitar kwastomomi da ma matafiya a shekarar da ta gabata da kuma shekarar da muke ciki. Sai kuma wato na uku za mu duba irin ƙalubalen da kuka fuskanta, musamman game da wato yanayin da ƙasa ta shiga, musamman idan muka duba tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur da ma yanzu lokacin da aka fara samun ƙarancin naira a hannun mutane. Da kuma ƙarshe za mu ƙara duba wasu abubuwa idan har lokaci ya ba mu dama. Na farko za mu fara duba yanayin farashin kayan, a musamman da ƙananan 'yan kasuwan suke sayarwa, musamman mutanen da kake wakilta, a gab da lokacin da shekara ta zo ƙarshe. 'Yan kasuwa da dama za ka ga cewa idan shekara ta zo ƙarshe sukan tsinci kansu a wani hali na matsatsi da ƙarin farashi, wanda zai yi wuya ne ka samu wanda za su ce su a lokacin ƙarshen shekara a sauƙin kayan masu ka samu. Amma mukan gayyato mutane da dama domin jin ta bakinsu, saboda masu kallo idan suka ji a bakin ku za su fi gamsuwa da abin da muke gaya musu. Ya yanayin farashin kayayyakin da kuke sayarwa ya kasance a muka duba da watannin da suka gabata kafin a kawo wannan lokaci?
To jama'a, barkanmu da warhaka. Malam Abdulbasi, game da yanayin farashin kaya da ka tambaye ni ya kasance a wannan lokacin. Kusan ce wannan wani abu ne da ko da ba a tambayi masana a wannan ɓangaren ba, sako ya kai wa jama'a na yaya abin yake a irin wannan lokacin a yanzu. Idan ka duba za a ga cewa ka ɗauki wata 3 zuwa 4 ta wuce, kaya sun yi wani tashi a kasuwa wanda aka rasa mene dalili. Ko da yake masana sun danganta abin da alaƙa da tashin dala a ɗan wata 3 zuwa 4. To a wannan lokacin sai kaya suka tashi. Kuma kamar wani abu da muke amfani da shi mu 'yan Najeriya, mun yadda kaya yana tashi amma ba mai da sauka ba. Duk abin da aka ce maka yau ana sai da shi ₦5, idan aka ce maka ya koma 15, to fa zai yi wahala a waye gari a ce ya dawo ₦5 ɗin nan.
Gaskiya, musamman a ƙasar nan ma.
Ba sai ka samu Mai imani ko mai tausayi sosai, sannan abin da yake 5 ɗin nan ya dawo farashin shi, ya iya haƙuri ya saida muku shi a 10, ya sauke 5, ya cire kawai, kuma yana saida muku shi 15 sanda ya tashi. To da ya dawo farashin da aka sani da shi, me ya kunya haƙura ya dawo ƙasa shi ma don kwastomomi su ƙara samun sauƙi, kasuwancin Allah ya ƙara samun albarka, shi ya tafi. Sai ya ga bai wannan ba kawai shi ai, sannan dama ta sami ya je ƙara samun riba fiye da baya. Wasu a ciki kuma akan samu masu imanin da za ga sun ɗan rage, amma da kaman wahala a mai da shi farashin da yake a baya. Idan ka ɗauki wannan watan gaba ɗaya da muka shiga, tun da ka fara daga kan watan 11 zuwa watan 12 nan da muke ciki, yau muna 25 ga watan 12. Idan ka ɗauki ya kasuwanci yake a yanzu, za ka yi mamaki. Malam Abdulbasi, kamar yadda nake maka misali yanzu, ka gani ɗan kasuwa ne da nake jagorancin ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da yawa. Akalla akwai ƙungiya kusan 10 a ƙarƙashina da 'yan kasuwa. Sannan bayan ƙungiyar nake tafiya da ita 'yan kasuwa, ina daga cikin kuma shugabanni na ƙungiyoyin 'yan kasuwa na Abuja gaba ɗaya. Dan za a meeting na ƙungiyoyin 'yan kasuwa suka shafi Abuja, duk inda nake sai an neme ni, sai dai ban je ban wani wakilta wakilai na. Za ka ga cewa yanzu abin da muke zuwa tun sati 2 da ya wuce a watan 10, watan 11, da 'yan kasuwan mu suka je Lagos suka dawo, da masu zuwa Kano da masu zuwa China, daga nan kaya canza. Saboda mai sun je su abin da muka samu ma sati ɗaya sai aka fara samun wani abu, sai aka fara riƙe kayan. Kasan ɗan kasuwa da yin wani abu in ya so, sai aka fara aka riƙe kayan, sai kaya ya zama babu su a kasuwa a farko. Ka fahimci ni? Kai ne ka ɗauki miliyan 10 ka tafi Lagos ka siyayya a matsayinka na mai bada sari, sai ka je ka samu kayan da ka samu a Lagos ɗin, duka kayan da aka siyowa duka bai fi ka samu kayan miliyan 3 ba. Ka ga me kenan? Babu kayan. Sannan ka samun na miliyan 3 ma sai mai kafa a can, saboda kayan ya yi kaɗan, sai irin manyan manyan kwastomi da ake da su ne za a ɗan san musu ko ba daɗi. To yayin da ƙananan diloli suka je ba su samu ba, manya ne suka ɗan samu kaɗan. Kana tunanin manyan nan ba abin da suka yanka ba?
Gaskiya.
To daga nan ɓangaren tun a nan za su ba na hawo jirgi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na ci abinci, na yi waye, na biya otal kaza, na ɗauki kayan nan a matsayin kaza, na biya musu transport su koma a kaza, nawa ne interest ɗina, menene ribar su akai? Sai daga zo kayan nan sai mun ƙara mai kuɗi ya kai kaza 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 zami. Daga nan kafin nan sai a yi meeting wanda suka zo ɗin nan. Kasan mu yan kasuwa mukan da wasu ƙungiyoyi, akwai abin da ke kusance kamar sirri ne na wannan. Duk ɗan kasuwa da yake inda ya kai ya je Lagos ya sai kaya ko ya je China ko Dubai, muna da organization namu na ƙungiyoyi na 'yan kasuwa masu wannan tafiye-tafiye. To duk wannan tafiyar da ake yi akwai monitoring, akwai shugabanni Wanda suke kula da yiwu.
wanda suke kula da tafiya.
To akasari a libasi akan samun jagoranci mai kyau, akan samun jagoranci mara kyau. Amma in ka ɗauki ɓangaren da suka sasa a jagoranci, to su ne suke samun kayansa a cikin tsari mai kyau. Domin in mun je da kai kasuwa mun siyo kaya, misali ɗauki 'yan kasuwa mu inda na fito Nyanya Maraba, duk mota da take zuwa ta ɗauko, take ibin mutum takwas, mutum 10 ko takwas ko 10 suke zuwa Lagos sai kaya, suna da shugaba a mota. Akwai mutum ɗaya shine shugabansu.
Sai ya bi su.
Eh, shi yana daga cikin dilolin, amma kuma shine shugaba. In aka sai kaya, in ba da yadda shi ka ƙara ₦10 ba, ya zo an kulle shagonka. Ka fahimci ni? So a irin wannan aka yi sa'a shugabanni, to wannan abin da ake buƙata ba za a samu ba. Domin ni na taɓa bin mota zuwa Lagos na siyo kaya. A inda muka sai kayan, sai muka sai kaya a gun da muka sai kaya, sai aka samu irin tagin ɗin nan, babu kaya a kasuwa, kaya ya tsada. Muna dawowa daga cikin wasu daga cikin abokan kasuwa, to wannan kayan ba wallahi kaza kaza zan ƙara, ni kaza zan sayar shi, kaza zan kaza kaza, kowa na bada farashi. Mun to za mu shiga mota, an gama, sai shugaba ya kirawo mu, ya ce an sai kaya akan kaza kaza, mun samu ƙarin naira kaza akan wancan, to duk abin nan naira 5 5 za mu ƙara mai akai. Duk wanda ya ƙara sama da naira 5 akan wannan farashin kayan, sai ƙungiya ta riƙe kashi, ta kulle shagon shi na tsawon wata ɗaya, an ci tara.
Za a kulle
Ka gane? Dole kowa ya tsorata. Muka dawo da masu farin cikin suna son su da arha, da wanda suke burin su zafafa wa al'ummar, ba wanda ya isa. Saboda tasirin ƙungiya a cikin tsarin kasuwanci, domin babu inda ƙungiya take tasiri a sani na da ya kai kasuwa. Domin kasuwa ce take tasirin da ƙungiya ce a rufe shagon wani.
Ba inda ka isa ka je a buɗe maka in dai ba kotu za ka je. Kotu ma sai an bi matakan shari'a. Ka gane? Saboda ka karya musu tsarin dokar kasuwa. To a irin wannan, tun daga dawowarsu daga Lagos kaya ya ɓarke. Kuɗin kaya ba bayanin misali. Abin da kake siyan ₦1,500, in ka je ya koma 3,000.
Subhanallah.
Abin da kake siye 2,000 ya koma 2,500. Malam Abdulbasi, ta yaya zaka face ɗin, zaka kalli kwastoman ka?
Gaskiya.
A irin wannan matakin sai ka ga cewa abin ya yi wa. Na zo a kayana, na san turare ɗaya da an ƙara wa 1,000, na san wanda an ƙara wa 2,000 a kai. Abdulbasi, in ka zo presently, kamar in ce kai ne kwastoma na yanzu, sai ka zo guna, na saba ina sada maka wannan abin 5,000, sai ni a kasuwa na so shi 7,000. In ka zo ka na ce maka, "Abdulbasi, wannan abin yau ka ban 8,000," sai ga muna ne faɗa da kai na cewa ina son kore ka ne. Saboda menene? Kuma ba halin ba laifi na ba ne, ni ƙaramin alhaki ne. Nawa nake zuwa shi kasuwa, kayan nawa nake siye? Mun bar ginin namu tun a can, mun bawa shugabanninmu, 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu dama su yi abin da suke so.
Sun zama 'yan jari hujja.
'Yan jari hujja. Sannan gwamnati kuma ta bata halin ko in kula da ya za a samu daidaituwar farashi a ƙasarmu Najeriya. Babu wanta in ta sun gwamnati kawai haraji. Ka ba ta haƙinta.
Ita kawai Matsalar ta haraji.
Eh, ka ba ta haƙinta. In ga gwamnati na nuna mai ɗan kasuwa ya ko wani katafaren mai kamfani ko mai kuɗi, Haraji ne ba a iya biya.
Magana haraji.
Amma in kana biyan haraji, ba ruwan kowa da kai. Najeriya an baka dama ka siyo abu ₦10, ka ce ka sayar da shi 100,000, ba mai da hana ka. Malam Abdulbasi, yin abin da ya faru kenan. Haka muka yi ta fama da kwastomomi. Ta yaya za ka kama? Dole kasuwanci ya zama baya.
Sosai.
Dole wasu abubuwan suka koma wani, saboda in suka yanzu kamar ni Abdulbasi na gaya maka haka. Yanzu da ilimi ya zo, sai ake business da ake cewa online business ko ta ake yi ta hanyar kafofin sadarwa.
Business,
Su dama ko kwastoma da ya zo guna ne sai turare a guna, na gaya mai irin bambancin ƙarin da aka samu, sai ya ce ƙarya nake, har da zagi na maka mai. Yana ce ya haƙuri oga, wannan ba daga ni ba ne, daga manyan dilolinmu ne, amma abin da za a yi, kai googling a waya ka gano za su baka. Sai ya sa wayar shi.
Yi Google.
Sai ya googling, sai ya ga amma a farashin da na gaya mai ya ƙarin 500 ma. Na ce, "Me ka gani?" Na ce, "Ba da gani ba ne." Ya ce, "To yanzu wannan manyan diloli ne fa wannan da kai googling ɗin, ni mai ƙaramin ƙarfi ne, na baka shi a ƙasa da abin da za su baka. Ya kamata ku dinga reason ku gani. Mu ma mun fi kowa son kaya ya sauƙi, saboda mu ƙananan 'yan kasuwa, in kaya ya sauƙi to an fi siyan kayan mu sosai fiye da ko'ina, mun fi samun riba. In sarrafa a ce kamar misalin a ce kaya
Oh, sorry.
Kamar a ce kaya ya ƙara kuɗi, mu mun fi samun kowa samun riba. Saboda mene? In kaya ya sauƙi, riban ₦5, 10, 20 ana siye da yawa.
Ba kwa rena riba. Ku dai burin ku ku sayar ku je ku ƙara siyowa.
Mu yawa Yau burin mu ya za a bi gaggawa tafiya a kasuwa mu je mu kawo wani, Malam Abdulbasi. To idan ana yin wannan, mu sai kaga cewa mu sannan ne muke kallon kasuwancin mu a matsayin abu mai kyau. Amma da ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da kaya yayi tsada yana murna ne, bai san kasuwanci ba ne. A wannan shekarar na jinjina wa mutane da suka sai kaya a hannun mu sosai. Na sara musu duba da yanayin da muke ciki na ƙasar, tsadar rayuwa, tsadar transport. Yanzu ina talla a mun garejin da ake hawa mota, muna sayar da kaya. Abin da ya baka mamaki, gun da ya kamata ake zuwa a ₦3,500 a baya, a shekarar ta wuce an ɗauki gun nan 3,500. A irin rububin Disamba ɗin nan ma, highest farashin da aka ɗauka 5,000, 6,000. Malam Abdulbasi, yau sai aka waye gari sai aka ce wannan wajen ya koma 12,000.
Subhanallah.
Ta yaya za ka samu?
Tafiya sai wane da wane ke.
Me ya kawo wannan?
Gaskiya.
Ina gaya maka Abdulbasi, ƙasarmu Najeriya ƙasa ta ce, na fi kowa kishin in ga ƙasata ta gyaru. Amma ina faɗin yin wannan kafofin sadarwa na duniya haka, wasu za su ga kamar ina embarrassing ɗin, kamar ina tona asirin ƙasata ne. Amma ina kira ne ga mahukunta domin su gyara. Dan Allah, ina adalci gun da ake lodi a 3,000, ka zo ya koma 10,000? Me ya faru? Da kafin a shiga season ɗin Disamba nan dai, mai the same price kake siyan shi. Yanzu mai bai ƙara ba. Ina ka samu ƙara? Ɗauki wani abu ɗaya life Mu 'yan kasuwa ne, muna considering da wani abu ko mukan duba, tunda mu masana ne a ɓangaren wannan. Kuma haka a ɓangaren transport masani ne ni a wannan ɓangaren, domin harka ta ce, kuma har yanzu a wannan ɓangaren ma ana damawa da ni a ciki. In ka duba za ga cewa kamar misali, Abdulbasi, kai ne yanzu ana rubin kasuwa Disamba, tafiya Disamba ɗin nan. Idan ka tafi daga nan zuwa Jos, za ka samu fasinja daga nan gasa sun yawa, amma in ka je Jos za ka samu ba fasinjan dawowa.
Sosai.
Sai dai ka biyo hanya ɗan ɗaya, biyu, uku. To amma wayannan da ba mu da adalci, shikenan ana ɗauka 3,000 ku Jos, za ka je ka ba fasinjan hanya dawowa. Wannan da ba ka yi ɗauka 6,000 ba ko 7,000 a ala misali. Kaga ka fidda kuɗin motar ka zuwa times 2 kenan, zuwa da dawowa. Ko da ka je ko ka samu ko baka samu ba. Ka gane? Sai kuma ka ƙara har ya kai 12,000. Ka fahimci mai nufi, Malam Albasi? Saboda an ce Hausa na cewa an bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya. Mu masana ne a wannan. Duk wani wanda ya zo ya ce maka shi dan union ne ko shi dan NATO ko waye ko waye masani akan wannan, muna kallon sa ne. Amma mun riga shi a wannan system ne, kuma muna da sani akan wannan, muna da kuma duba yaya kalar abu yake. Mun san yaya ake ciki, domin gwagwarmayar da muke yi a duniya kullum akan irin wannan ne gwagwarmayar mu. Dole kaga in ka ɗauka, kana ɗauka Jos before, a ala misali kuna ɗauka Jos 3,500, sai ya kai huɗu. Da ya kai 4,000 Jos, man nan kana shan shi 660 ɗin da 650 ɗin nan, 620 a ala misali. Out now, a zuwa yanzu a wannan farashin ake ɗaukan shi, Malam Abdulbasi. To da ka zo ka wannan farashin, menene, me aka ƙara maka? In ka ɗauki fasinja ana ɗauka 1,000, in ka ɗauka a 8,000 zuwa da menene faɗuwar ka?
Ka samu
In ka je ka ko baka samu kowa ba, ka ɗauka hanya ka dawo. Me ake ba ake kasuwanci ba da riba ba?
Kuma dole Ma ka samu in kana da.
To ko ɗaya ko biyu ne ka samu, ka rage wasu 'yan matsala. Amma sai ka ce sai an baka 12,000, ta yaya? Ko 10,000 ko 11,000? Kuma shugabanni suna kallo na union, na NATO, na waye, shugabanninmu na gwamnati a hukumance.
Su kamar yadda ka yi magana a naku ɓangaren, kukan duba musamman harkar ta shafi daidaita farashi ma da wakilta wasu in za su yi tafiya, don tabbatar da cewa a idonsu aka siya, kuma a idonsu za a saka ma nawa za a siyar kafin a dawo mai. Su wannan ɓangaren na harkar ta shafi sufuri, duk da ka ce kana cikin ana damawa da kai, kuma kai ma ka san harkar, su ba su da wannan tsarin na cewa a'a, tun da kaza ne, 8,000 ya kamata ku sa, 6,000 ya kamata ya sa. Kowace mota ana duba, duk wanda ya kara fiye da haka, to ko ya yi lodi sai dai a saukan mai da mutane.
Akwai shi a baki.
Amma ba a aikata.
Babu shi a aikace.
To me yasa?
Son zuciya. Saboda dalili na ɗaya ne zan gaya maka wannan, kuma ina faɗi ne ga duniya gaba ɗaya, na san duniya na kallo na kan ina abin da ke faɗi. Duk motar da aka ƙara wa fasinja kuɗi, to su yan gareji sai an ƙara musu, sai direba ya ƙara musu sallama akan abin da yake ba su. Ka tambayi kowa, duk masu saurare na, kuna muku bibi kowa, ku tambaye ku yaya ake faruwa, me yake faruwa a wannan wajen. Don ina ganin wata rana za mu zo mu program akan iya ɓangaren harkar transport, me ke kawo matsalar wannan. Za mu yi program akan wannan domin mu bambance jama'a zare da ababa akan wannan ɓangaren abu. Idan ana biyan sallaman mota 3,000, idan ya ƙara kuɗi mota ta kai 5,000, sallama ta koma 5,000. Ka fahimta ni? Inda akasarin ƙananan motoci kuɗin mutum ɗaya ne kuɗin sallama.
Akwai abin da nake son na gane. Duk motar da aka yi lodi kuɗin kujera ɗaya za a ba wanda ya lodi?
a gareji, Za a ba wanda, za a ba wa union ɗin ko terminate ko kamfani ko waye ne wanda suke kula da wannan.
Duk yanda za a yi sai an cire kuɗin kujera ɗaya. Kuma shi direba sai kuɗin sun cika.
Kuɗin kujera ɗaya. In sa ina maka wannan magana kamar a ƙaramin mota kenan. Ba wai a babban mota ba. Ina maka magana kamar irin Sharon, Golf, masu cin takwas, masu cin tara, takwas, shida Hiace.
Kamar irin su Sharon kenan. Na direba kuɗin shi za su cika, cikin mutane da za a tatsa a ƙara haɗa na
A cikin transport ɗin da nake so in maka misali, kamar misali yanzu a nan ina so in maka wani misali, sai in ce maka ina so kamar ɗauki motar Nasarawa. Ana ɗaukan kamar Nasarawa Toto before ana ɗauka 2,000. Ka gane? Sai aka cika ta, tana ɗaukan mutum takwas ko shida. To duk in ta ɗauki mutum takwas, ta mutum tara, kaga uku a baya, huɗu a tsakiya, biyu a gaba. Sharon, that is 9% kenan. In ga ɗauki nine, a ya cika kuɗin mutum biyu, ya cika kuɗin mutum ɗaya. Shi kuɗin mutum takwas na direba ne, kuɗin mutum ɗaya na gareji.
Wanda ok.
To.
To inda gareji za su, inda mota za ta ƙara kuɗi a ce 5,000 ne kuɗin mota, haka kuɗin sallama ya koma 5,000.
haka za 5,000.
Ka gane?
Ka dole
Da haka dokar
Gaskiya ba za su yi magana ba kawai.
Ka gane? Da haka dokar a baki take, da akwai ta a baki, amma a zahiri ai babu ita.
Su Kamar hakan ma karuwa yake kawo musu su.
Ba ma gaban mane karuwa ce malam ne ba su. In ka ɗauki abin ka auna da yanayin da muke ciki da kuma lokacin da me ya kawo wannan abubuwan, za a ga kaman karuwa ce a wajensu. To ta yaya doka za ta yi aiki?
Gaskiya.
Ka fahimci ni?
Da ka fahimtar da ni ta na ɓangaren.
Da a gareji akwai wanda ake warewa. Na ga maka ina da yan tsare sosai akan wannan harka ta ce, na sani sosai. A gareji da akwai wanda ake ba su mukami. In ka shigo gareji za ka yi lodi, sai sun duba motar ka, tayoyin motar ka suke.
Lafiyanta.
Ya lafiyar motar.
Kafin ma ka
In lafiyar motar ka ma bai kai ba, ba za su baka ka ba, za su ce ba za ka lodi bai ka je ka gyara motar ka.
Za A da kenan.
A da. Har yanzu a kudu kuma rubuce na tsarin regulation din yan masu yin aikin gareji ka irin su ka ɗauki yanzu union ita ce highest popular. In ka cire ta ka ɗauki NATO ko da shauran su kasta su waye su waye, ƙungiyoyi dai suna da dama da suke bin su a baya na organization na union na wannan abubuwan. Amma an ga duba ga cewa babu wannan dokar yanzu. Za ka je gareji yanzu a cika muku mota ma ta kasa tashi, sai an tuba kusa da gareji sannan ta fara tashi da gareji.
Garanti kuna ciki ba kuna gana
Ka gane? Kuna ciki ana wannan, za ka ga mota kuna cikin mota an zo ana kunce taya, wai za a yi gyaran taya sanda aka sa ta akan beat tana lodi. Amma a doka babu shi ba.
Gaskiya.
Ni nake gaya maka wannan, na san dokar ruka regulation din union, constitution ɗinsu gaba ɗaya, ina da experience a kansa sosai. Kusan na karance shi. Ya yake? Babu shi. In ka ɗauki kuma yanayin kayan da ake zuba motoci da lodin da ake, laifin suwaye? Union sun ba da gudunmuwa, 'yan sanda sun ba da gudunmuwa, Road Safety
Da ma al'ummar da ake ɗauka a ciki. Ai su ma suna gani.
Al'ummar da ake ɗauka a ciki suna tarairaya da rayuwarsu. A sati in wannan na yi tafiya, na je wani gari a Jigawa, sai na hau mota, muna gaban mu biyu, wai sai direban na muna tafiya ya tara wani, sai aka mota ta cika fa, ya tara wani fasinja, ya tara shi, wai in matsa je aljihun direba da shi. Na ce aljihun ita, to wallahi ƙarya kake yi, ai ban isa ba, waye jama'a ka tsara gun ana kallon shi, shi yana da gaske. Na ce to wannan bai isa ba, in sauka ya ban kuɗi ya ce ni ka saka jana.
Ai su ka san musamman yankin arewa su wannan abun normal ne a wajen su.
Eh, na ce to ni baka saka sauke na wannan lokacin ba, waye kai?
Bari mu je hutu rabin lokaci, Malam Anas, muka da sai mu dora daga inda muka tsaya.
Sai Masha Allah.
Masu kallon da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin bayanin da wato Anas Adamu yake mana, ciyaman na ƙananan 'yan kasuwa na ɓangaren wato Nyanya kenan. Wannan bayani da yake sosai, ni kaina ina matuƙar jin daɗin bayanin shi, kuma masu kallo na san yana matuƙar fahimtar da ku. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokaci ne da shirin na kasuwanci ma zai dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da mu cikin shirin kasuwanci mai masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da wato Anas Adamu. Anas, barka da cikin shirin.
Yawa, Malam Abdulbasi.
Ka ɗauko bayani ɗazu na dakatar da kai, zan so ka ɗora daga inda ka tsaya.
Ina kai ka bayani akan direba a Jigawa. Na je na hau mota, muna tafiya a hanya sai sauke ni. He mota ta cika, sai ya ga fasinja a bakin hanya sai ya tsaya. Ina tsaya kawai sai yake ce fasinja ya zo shiga, suka shiga shi. Wai na zo sai yake ce wai matsa ya aljihun direba. Na ce ka aljihun direba ko ka aljihun mu?
Ah to.
Ya ce to ai kashe mu za ka yi, ba zai yi ba. Wai dai in sauka to ya ban kuɗi na mai da su haka suke aikin su. Kin ce ban in sauka, na ce ban sauka wasan doka, amma kai ta hayaniya da shi ana. Na ta tafi, wallahi ban hawa mai mota ba. Na ce ni kuma wallahi mota ba ta ba sai na tafi. Ana abin sai ga 'yan sanda nan. Sannan ne ma wanda suka zo su ma nuna musu waye ne ni, me ya kawo ni, kaza da kaza, sannan suka riƙe direban. Sannan suka nemi su hukunta shi. Amma bana na nuna musu ni ma ina da alaka da wani matakin. To da mu ma wataƙila kawai karɓar kasan su za su yi, su ma su wuce su bashi.
Gaskiya.
Yin abin da ke faruwa kenan.
Kuma wannan abin ya zama kamar normal ne a yankin arewacin Najeriya.
Ka gani?
Wanda za ga direba ya ɗauki mutum a gefen shi ko kuma ku biyu a nan, wanda ko da wata matsala aka samu, kafin direba ya iya ƙoƙarin da zai controlling motar, saboda cushewa da aka yi a gaban.
To na ga santi na BIO na suke, hukumar hana hatsari na ƙasa da hukumomin da suke kula da lafiyar titi da baya da suka rasa na suke aikin su, babu shi.
Sai haka zama matsala.
A yin wannan ɓangaren shi ke kawo wannan, domin tallar rayuwar mutane ne.
To Anas, mu duba magana a zan dawo da kai inda ka yi magana irin tsarin da 'yan kasuwa ku suke, wanda tsarin matuƙa ya burge ni, na yanda kuka nuna ma kowa ba wanda ya fi ƙarfin doka a cikin tafiyar ku. Duk wanda ya yi abin da wato ba tare da abin da aka sharaɗa muku ku yi ba, akan hukunta shi, wanda za a iya rufe ma shago na tsawon wata ɗaya, sai farashin da aka ce ka sayar za ka sayar. Ma'ana wannan tsari naku yana tafiya da daidaiton farashi, wanda kuma wannan abu da ƙasar nan tana da shi da kowa da ya huta. Ya kake gani idan gwamnati ta ɗauki wannan tsari, ko kuma meye ne ya zama a matsalar da ya sa gwamnati ba za ta iya ɗaukar wani irin wannan tsari naku na cewa idan ka siyo abu, tunda akwai hukumar custom da take lura da duk wani abu da aka shigo da shi da ƙasar waje, za a san me farashi, saboda ga takardu na wani kayan da aka siyo da komi, sunaye, a haɗa wani system ko wani abu, a yi programming, a saka al'ummar da za su dinga yawo kasuwanni kasuwanni ana dubawa, duk wanda ya sayar da abu sama da farashin da gwamnati ta ce, kamar yadda kuke yi, a hukunta shi. Ya kake ganin da gwamnati za ta ɗauki wannan tsarin, ko kuma meye ƙalubalen da ya sa kullum muna magana akan magana daidaiton farashi kullum, amma abun kamar yadda ka ce gwamnati ta sa ido, inda za ka biya haraji, duk abin da ka ga dama ka je ka yi, domin gallaza wa mutane musamman akan kasuwancinsu?
Malam Abdulbasi, wannan magana da ka faɗa mun jima muna yin ta, kuma da kai ma mun taɓa yin wannan magana a baya. Dole sai gwamnati ya zama cewa akwai wata hukuma da ta ware ta musamman mai zaman kanta, wadda ita akan wannan department ɗin take, kuma a sa'a hukuma a samu jagoranci mai kyau na wannan hukuma. Kar a ɗauko, ko da za a ɗebi ma'aikatan da suke wanda ba na hukuma bane a kawo a gina hukuma, a ce an ɗauko irin su police, su civil defense, su waye ne, ka gane, an haɗa combination, amma su suna iya ɓangaren wannan department ɗin. Su kuma ta yaya za su iya yin wannan tafiyar? Sai sun nemi shugabannin kan 'yan kasuwa, ƙungiyoyin shugabannin 'yan kasuwa, ka fahimce ni, sun samu haɗin kansu, domin su shugabannin 'yan kasuwa daman su suna da tsarin. Yayin da hukuma gwamnati ta shigo ta tallafa musu, dan in gwamnati ta shigo, Abdulbasi, tallafi za ta yi. Gwamnati ta tallafa muku, kun ƙara samun ƙarfi na duk kuɗin mutum, duk matsayinsa a gwamnati, duk waye ne, in ya karya doka, kuna da kwakwaran bayan gwamnati za su dafa muku, ko bai sai kun hukunta shi duk matakin da yake takama. To gwamnati wannan tallafin kawai ta 'yan kasuwa, ƙungiyoyi muke buƙata ba. Wallahi ina gaya maka, yau da za mu samu wannan ya fara aiki, Malam Abdulbasi, wata guda, Abdulbasi, ba za a yi ba sai kasuwa ta fara canza. Saboda na gaya maka, an je Lagos za a sai kaya daga can, ka kula ka samu ƙungiyar fa yanzu ba a cikin ƙungiyoyin fa. Ya gaya maka, yanzu nake maka misali, ina ƙungiyar shugabancin ƙungiyar Yanya Traders Hawkers Association, ko na gaya maka kuma ina jagorancin wasu ƙungiyoyi na 'yan kasuwa. Me ya kawo wannan alaƙa? Irin wannan sabin da muke da kai ne fa. Shi ya kawo wannan alaƙa ta da shugaban ƙungiyoyin 'yan kasuwa, muke shugabancin sa a wancan ɓangaren. Hatta ɓangaren farashin nan, akwai motocin da inda ni za a hau yanzu a tafi Lagos, ka'ida daga nan farashin suna wanda comment ɗin umarni na ne, saboda mu muka sai kayan, mun san nawa aka siyo su, mun san nawa za mu fidda an mun fidda, mun san nawa nawa zai kama riba mu in mun kama kaza kaza, saboda komai aiki ne a lissafa, kuma ka san shi, ka san sirrinsa, ka fahimce ni? To yayin da gwamnati ta tallafa mana a wannan, za a samu tasiri da baka tunani. Yayin da kuma majoratin waje aka zama da cewa kaya an dawo da su ana sayar da su kaza a majoratin waje, kai in ka sa tsadan ma, ko kafin hukuma zo kanka, ba wanda zai ƙara Saboda majority sun bi doka, kamar aka yi kamar misalin jama'a da suka fi yawa sun yawa sun ɗau doka.
ba wanda ma zai dinga kula ka. Majority carry vote. Su suka fi rinjaye.
Kaga kamar minority wanda ba su da yawa ba su da tasiri akan abin da za su yi.
Ba ma wanda zai je aka ce wanda suka sauƙaƙa
Ko da hukuma ba su kai gunsu nan ba, kasuwanci da kansu dole za su dawo su haƙura sauƙi, domin suna son sai da.
da kanka za ka
Haka na gaya mana a baya, last program ina ne a wannan gidan talabijin kenan, ko wani program na ga musu kan bayanin kayan abinci, tsadar waye, tallafin waye musu na gaya ma gwamnati cewa ga yanda za ta yi, ga yanda za ta yi, ta samo A samu control price na kasuwa. Ya za a sa tallafi a ɓangaren kasuwancin kayan abinci a wancan lokacin? A baya haka na gaya mana, ya fi a samun tallafi ɓangaren noma da makaranta da wadda aka ce za a ba da. Na ce wannan hanyar ne zai ƙara bi mutane. Kuma wannan a nan ma ina so in ƙara tuni a nan, Malam Abdulbasi, duk da ba topic ɗin ba ne, amma ina ƙara ba gwamnati shawara, kuma ba zan haƙura ba. Lalle lalle tallafin man fetur da gwamnati mai girma shugaban ƙasar mu, adalin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire, muna shawartar gwamnatin shugaban ƙasa ta duba, babu gun da talaka yake karuwa da gwamnati fiye da komai kamar ɓangaren man fetur. Allah ya sa an cire saboda hujjojin da suka ba da, kuma hujjoji ne masu kyau. Amma muna shawartar gwamnati ta maida mai tallafin da ta cire daga ɓangaren man nan zuwa kan ɓangaren kayan masarufi, kayan abinci. A samu mana da control price, a sa tallafi a ɓangaren kayan abinci kamar yadda aka sa tallafi a ɓangaren man fetur. In aka mana wannan, mu an biya mu. In aka mana wannan, an biya mu. Kamar kayan abinci, ina misali na ce buhun shinkafa ne Dangote yana siyo shi daga ƙasar waje a ala misali. Ana siyo, yana siyan shi a naira 10,000 10,000 a ala misali. Ko in ya shigo da shi, kuɗin ta haraji da waye Najeriya zai kai 20,000 ko 15,000. Sai gwamnati ce to duk ka ci wani kwana da to mu mun sa tallafin naira 5,000 5,000 a ala misali. Ka gani? Wannan abun ba ma so a sai da shi ƙasa sama da naira 16,000 zuwa 17,000, 1,000 nan. Duk kuma wanda ya sai da wannan abin sama da wannan abin, doka za ta kama shi, domin ta fidda kowa haƙinsa. Na baka dama ka shigo da abu, ka biya ka mun san a nan shigo maka, kuma mun nemi yaya za a yi a samu sauƙi a tattaunawa jama'a, kuma mun baka tallafi domin ka sauke wa jama'a su da sauƙi. Wallahi duk ƙasa, birni da ƙauye, shi sun ƙaru da wannan abu. Sai mun tabbatar da cewa cire tallafin man fetur da aka yi ya mana amfani. Amma duk ɗan da za a kai shi, za ka samu, na gaya maka, kalilan mutane ne za su mori wannan abin. A wannan kenan, a wannan har gobe haka ne a ba gwamnati shawara ta duba, mun fi neman control price a ɓangaren kayan abinci fiye da komai, dan babu ɓangaren da muke cikin halin haula a Najeriya kamar wannan ɓangaren. Ko gidajen da dama aka ɗora tukunya su ɗaya a gidansu, ba za a ƙara ɗora aini ba. Wani gidan ma bana ɗora tukunya an manta saboda tsadar rayuwa. Abin da yasa nake wannan kiran gwamnati kenan. Ina ƙara kuma nuna wa gwamnati lallai rashin control price a ɓangaren kasuwancin kayan abinci shine ke kawo mana matsala. Ta sa tallafi kamar yadda ta sa tallafin man fetur da take. Sanda aka sa tallafin man fetur, ka ɗauki wani abu, Malam Abdulbasi, sanda gwamnati na tallafin man fetur, duk gidan mai NNPC a Najeriya in ka je ka ko ba a sai da mai naira ƙara naira 1 da kan farashin da shugaban ƙasa ya ba da, dan in ya ƙara sai an kama shi.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Me yasa aka sa musu wannan dokar? Saboda tallafi da aka ba su, aka samu control price.
Lokacin Yar'Adua an yi haka ai.
Alhamdulillah. To why not a yanzu da muka fi wancan lokacin buƙatar wannan tsananin abinci, na ba mu samu wannan ba? A yanzu mun fi kowane lokaci buƙatar tallafin kayan abinci. In ka lissafa nawa kake aiki a wata, nawa kake ɗauka, abincin nawa zaka ci a gidanka? Ka fahimce ni? Mu ji da iya tsada transport, mu je mu ji da transport, amma mu samu sauƙi a ce ka cika ƙoshi, to ai nasara ce ai.
Gaskiya.
Yau da yayin da ka fara ci kana ƙoshi, nutsuwa da kwanciyar hankali zai fara zuwa maka a rayuwarka, domin ka ci ka ƙoshi, iyalinka sun ci sun ƙoshi, ko nazarin ya za a yi a yi abu gaba ne.
Gaskiya ne.
To kuma sauƙin shi zai kawo a samu wannan abin da ake buƙata.
Ma'anas, mu duba magana ta shafi ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane. Wannan abu ya taɓa ku ko kuma ku?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wala albasin ka ce abin da ya taɓa mu, ƙaramin ɗan kasuwa ka ce abu ya taɓa shi ma, ai kamar kuskure ne. Ai duk wani abu da ake magana da 'yan kasuwa, na haka gidan talabijin ɗin kuma, Malam Abdulbasi, yake daban da kowane gidan talabijin. Ko fi damuwa da matsalar ƙananan 'yan kasuwa kan matsalar manyan 'yan kasuwa, domin kuma ƙananan 'yan kasuwa nan su ne asalin matsala. In wahala ta zo, su ne wahala. In ci gaba ya zo, suka samu ci gaba, kowa ya samu ci gaba. To haka mai da hankalin kuke akan ƙananan 'yan kasuwa, abin yake burge mu.
Sosai.
Idan ka ɗauki wannan ƙananan 'yan kasuwa a wannan state ɗin, Malam Abdulbasi, ni a matsayina na ƙaramin ɗan kasuwa, daga ɗan matsa kuɗin nan da aka yi, kaga asara da ya jawo mutane, za ka yi mamaki. Za a zo a sai kayan ka babu cash, za a je POS, abin da ake cire 100 ya koma 500. Ka fahimce ni? Abin da ake karɓar caji naira ya koma 500. Za a ma transfer a wani lokacin ne ya ki bari. Ka fahimce ni? Babu kuɗi a hannun jama'a, kowa cash ya zama kuɗi. Bambancin da da yanzu ana ɗan ganin su yanzu sosai.
Na ga banki ma kanta 5,000 suke ba.
5,000 suke badawa, me da kai kama?
Gaskiya.
Yanzu da POS in ka je 5,000 ina naira 100 aka ba su. Yanzu POS ya ka ba su 300 400 a wannan kwanakin ma, sannan su baka 5,000. Me ya faru? An naka sama kuɗinka.
Gaskiya.
An yi wannan tun a baya, muna magana kan ɓangaren cashless nan, a duba balo kuma cashless nan baya tashi sai lokacin sallah ko lokacin Kirsimeti.
Baya tasa tashi sai lokacin da jama'a suke wata hada-hada, sannan ake dawo mai da irin wannan abin. Shin ina masu amfani, ina gwamnan CBN ɗin, ina masu bashi shawara, ina masana a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa? Bai san ba su da lokacin da za su ba da shawarar ga kalan lokacin da ya kamata a yi abu kaza, sai sanin jama'a suka fi buƙatar abu. Lokacin Disamba kowa ya san jama'a suna da buƙatar cash sosai. Lokacin bukukuwan sallah kowa ya san jama'a suna da buƙatar cash sosai. Why not da ake kawo mana irin wannan abun a irin wannan lokacin? Ina masana, ina ilimin su yake? Ilimin su ya kamata su yi amfani da shi. Ni yanzu na zo na baka labarai kan ilimi, na baka labari lokaci kaza shi ya kamata na ɗauki doka kaza sosai, sannan jama'a suna da kwanciyar hankali, ba su da wata matsala da ce ba su damuwa. Amma a irin wannan lokacin fa, transport, siyan wannan, siyan wannan, siyan wannan da ake cash, sannan a kawo mana matsalar cashless. Sai mu dinga ganin cewa kamar an ce masani ne kai a ɓangare abu kaza, ka fahimce ni? To kamar ina ganin majoratin masanan ma yanzu a paper ne, amma a ƙwaƙwalwa ba masanan wannan abin ba ne. Domin in masanan ne, dole shi gwamnan banki CBN, gwamna yana da masana mashawarta nashi na ɓangaren tattalin arziki. Sannan Najeriya tana da masanan tattalin arzikin nasu. Ina suke? Suna ba shawara ba a ɗauka ne, ko ba sa badawa ne, ko iya basirar shawarar ta su kenan? Irin abin da muke duba kenan. Kuma yin wannan matakin nake ganin ya kamata matasa sa'annan mu su miƙe su farka. Duk in wannan gwagwarmayar su Allah su ne masu ƙananan shekaru a yanzu, su kuma Allah ya bawa fasaha da yanzu da za ka samu sai tsoho ɗan shekara 70 ko 80 Allah ya bayi basira ya zo ya zauna ya dinga maka abu, yana maka practical ɗin abu, yana wayan ma da kai abu. Yanzu sai Allah ya ba yara 'yan shekara 15, shekara 20 dama da sani fiye da na wayan can wayan aka a baya ɗin nan. To su ya kamata su dage su shiga cikin wani gwagwarmayar, domin su suka san yaya rayuwar mutanen su yake, suke cikin al'umma, yaya jama'a suke, yaya kalar abubuwan da yake su, yaya sanin wane da wane yake, yaya matsalar wane da wane take. Sannan ne zaka ba da shawara daidai da fahimtar ka, daidai da al'umma da kake fuskanta. Yanzu kamar ni na ba da shawara, zan ba da shawara daidai da matsayina na talaka mai ƙaramin ƙarfi kaza da kaza, daidai da yanayin abin da na fuskanta da al'umma. Haka mai kuɗi in zai baka shawara ko zai yi abu, yana yi daidai da fahimtar shi, daidai da ƙarfin shi, daidai da abokan ta kansa ma shi su waye ne abokanan mu'amalarsa. Ka fahimta ni? Daidai da su, daidai fahimtar shi kenan. To don haka dole ne sai muna saba fahimta wayancan. Dole matasa su farka, su miƙe, su shiga cikin wani gwagwarmaya, kowa a dinga yin abu da sanin su akan wannan. Amma cashless a wannan lokacin gaskiya ya jefa jama'a baya a harkar kasuwanci sosai.
Maganar tallafin da aka ce gwamnatin tarayya ta yi musamman na kamfanoni na motocin sufuri, wanda aka ce an zabge wasu kuɗaɗe domin matafiya, ban san ko ka ji wannan labarin ba. Zan so in ji a matsayinka na wanda kake aiki a cikin tasha da ma sauransu. Magana ta zagaye ko ina cewa gwamnati ta rage. Akwai wanda ma suka ce jirgin ƙasa daga nan har zuwa 4 ga watan da za mu shiga, jirgin ƙasa wai kyauta yake ɗauka daga Abuja zuwa Kaduna. Duk wannan maganganun mun ga suna ta yawo a kafafen sada zumunta. Me gaskiya wannan magana?
To, a sani na, ban san jirgin ƙasa ba, ban san jirgin sama ba, ba da alaƙa da su. Mota nake hawa. A halin yanzu a Abuja the all FCT gaba ɗaya, ban san tasha ɗaya ba da aka fito da kuɗi naira 1 aka ce gashi da gwamnati aka kawo tallafi a rage wani farashi ba. Ba mu san ta ba. Idan gwamnati ta yi, to irin a gwamnatance an fidda ni, ka fahimta ni? A ala misali a ce a fidda miliyan 100 a tallafawa al'umma, ka fahimta ni? Sai wanda za su fidda miliyan 100 ne su fidda miliyan 15 ko 10, sai su kawo shugabannin wa'annan ɓangaren da ake amfani da wani abu, sai a ce a tallafin mota za Allah an samu ko mota ɗaya ko biya ɗaya bidiyo a haska wannan, a ce mun yi kaza, ku kun gama aikin ku, wannan naku ne, in mun ci namu. In dai ba wannan aka yi ba, to babu shi, ba a yi ba.
Ba a ganin cewa maybe tashar ku ne kawai ba yi ba?
Zan maka mamaki. Tashar mu, a cikin tashar mu a state din mun ce maka muna da mataimakin state chairman na union na ƙasa na state na Abuja, a tashar mu yake. Za a abu lamba ɗaya bai sani ba. Sakatare a tashar mu yake. State union na NATO, state chairman na union na NATO union, NATO ba union ba, ba national union ba, NATO a yanya yake, muna tare da shi. Ga tashar shi nan ana lodi ayya, ba su rage ko naira ɗaya ba. Za a yi, gwamnati za ta yi, bai sani ba. Ka fahimta ni? In na gaya maka magana fa, ni ina da experience kai, na san kuma menene, kuma ina bincike akan abu. Wannan abu magana ce ta shafin yanar gizo da ake yawo da su, amma a zahiri babu ita, babu ita. In kuma akwai ta, To lallai gwamnati, in dai da gaske gwamnati ta fidda wannan abin, to gwamnati ta bibiyi mutane da suka fidda wani abin ba su yi ba, ƙarya suke ko suwaye ne, ta bi su ta karɓa al'umma haƙƙinsu. In dai gwamnati ta fidda a zahiri, to ta bibiyi mutane ta ba wannan abin ba su saƙon bai kai ba. In kuma babu, to a daina yaudarar al'umma. Hakan ke sa an wata fito da magana na gaskiya ma a dinga ɗaukar magana cewa ba gaskiya ba ce. Amma in dai ta fidda, to a waiwayi mutanen da aka ce an fidda wannan abin, ya suka yi wannan kuɗin nan ba su yi aiki ba.
Saboda maganar an faɗa, mutane suna ta yawo da magana, har da wasu kafafen musamman rediyo sun faffaɗa kan cewa gwamnati
Abdulbasi, misali zan maka, nan ba Abuja muke ba, babban birnin tarayyar Najeriya kenan ko? Abdulbasi, a Abuja an ce an bada abu, an faɗi cewa an bada, ba a yi ba, a wace jiha za a yi shi? Inda shugaban ƙasa yake, ministoci suke ko sanatoci suke, yan majalisu suke, kowa suke nan, an ba da dokar ba a yi ta a nan ba, ga wata jiha da za a je a yi? Kaga kawai bayanin a ce kawai babu, babu shi, ba a yi ba. In gwamnati ta bada, to sako bai zo ba. In kuma bata bada ba, na manta na bata bada ba dai, kawai an yi abu ne da ake kira politics, siyasa. Wannan abin da na sani kenan kan wannan. Amma bayanin tallafin ₦1, in ka je ka samu wani fasinjan da ya tafiya ma irin lokacin, matsayin ka na ɗan jarida, kana shiga da shi, ka ce ka mai tambaya, ka ce an ce gwamnati ta tallafa muku da kaza, wani sai ya mare ka. Allah, kun saba ganin gwagwarmaya, wani sai ya mare ka, wani ta kai tun ko fiye wata an kan tallafa mai da shi, a zuwa ce an tallafa mai da wani abu, da wani kuɗi, wani transport, tafiye tafiye shi, wala wani dole ya mare ka.
Akwai lokacin mulkin a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu
Janar Muhammadu Buhari.
Na je na akwai wani program da nake na kan ɗan jira 'yan kasuwa, da na je na dasa kamera, na samu wani mic, za mu yi magana da shi, kawai sai wani ya zo da ba ma da shi ne.
Wani express kawai ba.
Kawai sai ya zo ya shiga gaban kyamara, yake cewa ku je ku ce ma shi shugaba Buhari ya ci kaza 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 kaza. Shi ni na faɗa, yana nuna kanshi na, saboda kawai wahala ta yi wahala.
To me kawo wannan? Damuwa ce da yi musu alƙawarin ƙarya da waye da waye. Kaga shi ya faɗa, an kama shi, za a kashe shi, a kama shi, a kashe shi ko shi iya buƙatar shi ta biya.
Shi da ya faɗa. Nuna kanshi yake na ni na faɗa.
Shi ya faɗa. Kaga wuce ba ɗan jarida ya faɗa ba, ka ce ya yi ƙazafi ko na, amma ka ɗan jarida baka saka haska wannan alive ba.
Gaskiya.
Saboda in ka haska In ka haska zai baka damuwa kai.
sai dai cirewa muka yi.
To irin abin da ke faruwa kenan a ƙasar mu. Amma a zahiri in wani abubuwan, Malam Abdul Basi, babu su. Ina kira ga gwamnati ta dinga neman masana akan kowane abubuwa. Sannan matasa da shauran jama'a, mu tashi mu waye. Ina kira ga yan uwana matasa, mu tashi mu waye, mu san kasuwancin mu shine babban abin da ɗauke mu. Karatun nan muna yin shi, gashi nan mun yi takardun suna nan aji. Ba shi bane. In ka samu aikin gwamnati ma yanzu nawa albashi yake? Nawa ƙaramin albashi yake? Nawa transport ɗinka yake zuwa gun aikin, zuwa da komawa? Wani ni na san mutanen da yanzu transport ɗinsu ya fi ƙarfin albashinsu.
Sosai.
Na gaya maka a baya, ko mutum da yake tasowa daga Masaka yana aiki a Usai, wani yana aiki a Area 1.
Gari.
Da yinin duniya yana kai transport da ya kai 15 zuwa da koma. In ka auna nawa ne albashin shi, yana ɗaukan 50, 60, 70, nawa ne? In ka calculate ɗin 15 times 30 a wata, nawa zai baka?
Gaskiya. Kuma zai ci abinci.
Zai ci abinci, ga nan ga iyalin shi, ga makaranta, ga haya, ga waye.
Kuɗin wuta da ruwa.
ga kuɗin Wuta, ga waye, ka gane? Sannan a hakan ma wani watan ya zo a kwana 5 ko 10 a riƙe albashin ba.
Daman garanti sai an ƙara wasu kwanakan mu.
To ya za ka yi? Dole yan uwa mu dage mu ɗauki kasuwancin mu da kyau, kowa kala basira da Allah ya basa. In ka makanikanci kake yi ne, gyaran mota ne, electrician ne kai, waye waye, ka ɗauki wannan sana'a taka da serious.
Ka san matasan yanzu su kowa aikin gwamnati, ba sa ma damuwa da aikin hannu ko kuma kasuwanci kamar yadda ka faɗa.
Eh, wanda bai san abin ba ne. Sometimes wanda ya damu da aikin gwamnati matashi, to ya taso baban shi na dan hali ne, rufin asiri, to shi bai san kasuwar ba. Baban shi, burin baban shi ya karatu ne ma mai aiki. So wataƙila kuma ya taso gabanin gabanin karatun sai Allah ya karɓi ran mahaifin nashi. To shi kuma a wannan lokacin bai san kasuwa ba, kuma aikin bai samu ba. Wannan dole ka tausaya masa, saboda condition ne da ya faɗa. Wani in ba Allah bane ya kare shi kuma sata. Bai san ya za a yi nema ba. Ya dogara da aiki, yana yawo da kwalin shi kullum bai samu ba. Yana da wata fasaha ko wani abu, sai ga yaro ya koma dan yawu ko ya koma wasu abubuwan da ke faruwa kenan wannan Najeriya yanzu. Amma an ka ɗauki ka taso ka koyi kasuwa, ni ne na gaya maka yanzu, ni mutumin Kano ne asali na, duk da na yi rayuwa ta a Abuja, amma mun taso mun san sanda ba makarantar boko, ranakun da ba makarantar boko muna lokacin da muke fita kasuwa, sanda ba makarantar allo Muna lokacin a 'yan mintunan nan, awoyin da muke shi na space ɗin, akwai lokacin da mu fita kasuwa. Sanda ba kaza, muna karatu, muna kasuwanci, haka gidajen muka taso. Duk wani yaro da gani a yaran mu na Kano, haka muka taso. Karatu, kasuwanci bai hana mu karatu. Ranar Asabar da Lahadi, ranar lokacin da muke shi tsakiya gaba ɗaya na kasuwancin mu. Da safe muna makarantar allo, da dare muna makarantar allo, da yamma muna makarantar allo, amma da rana muna kasuwa. Ranakun da kuma akwai boko, time ɗin space ɗin tsaki awa ɗaya biyun kaɗan yi abin da kai kawai. Don iyayenmu suna gina mu akan wannan, muna mu ilimin addini na zamani, sannan kuma mu koyi kasuwa yadda za mu iya kanmu, saboda rayuwa ba ta da tabbas.
Abin da za ku
Haka iyayenmu suka gina mu, kuma kan haka muka taso. Da haka wani misali, za ga mu yara ne mu masu ƙananan shekaru, amma za ga an ce muna da gogewa a ɓangare kaza na kasuwanci, muna da gogewa a ɓangare kaza. Kai mamakin a yayin shekarun mu a yaushe muka samu damar mu kai wannan abu. So mun taso ne mun samu wani tsarin tun daga gida akan abin da aka gina mu kenan. Lalle iyayen mu sun yarda mu yi karatun zamani da na addini, sun yarda kuma mu taso da kasuwanci domin mu koyi abin da za mu iya kanmu, saboda rayuwa ba ta tabbas.
To gaskiya ne, muna matuƙar godiya da kasancewa tare da mu, Alhaji Anas Adam Adamu, wanda shine chairman na Nyanya Hawkers Traders Association, wanda mun saba kasancewa da shi a nan, kuma yau ma Allah ya ba shi dama ya ƙara dawowa, kuma ya faɗi albarkacin bakin shi, musamman ya aika saƙo ga 'yan kallo mai matuƙar muhimmanci. Musamman kuma na san ni kaina na ƙaru da wannan maganganu nashi. Ma Anas, muna matuƙar godiya da kasancewa tare da mu, da fatan kuma duk lokacin da muka buƙace ka za ka ƙara ba mu dama domin ci gaba da faɗakar da al'umma.
In Allah ya so ya yarda.
To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da zamu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwanci ma yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, sai bakon na wato Anas Adamu, da kuma wanda ya sada da ku ta fannin na'urar kwamfuta, wato a Idris Murtala Idris, sai kuma ita kanta Eunice Amos, nake cewa ku huta lafiya, kuma mu kasance da ku a wani wata rana domin ganin da sabon maudu'i a cikin shirin na kasuwanci ma yau. Daga ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.
Masha Allah.